Wanda muna kan alam tashin alkiyama manya, wato alamatu sa'atil qiyama, wance alamatu sa'a al-kubra, alamatu sa'a al-kubra, alam tashin alkiyama manya, wanda muna kan shi ne lokaci yalinsa. Mali ya ci gaba da cewa wal alamatul kubra mutatabi'atun fi wuqu'iha. Ita fa alamomin tashin alkiyama manya, daga lokacin da suka fara da su ringa bibiyin junansu. Wala yakadu yafsilu bainaha fasilun zamaniyun, ba da sami wani tazara mai tsawo ba tsakaninsu, ba wani abin da zai yanke bibiyansu idan suka fara. Tashabbuhu fi tatabi'uha idza waqa'at al-iqda idan qata'a silkuhu allazi yuntazamu hibatu. Zai ci gaba da zuwa ne wanda za ka ga suna kamanceceniya yayin zuwan wayannan alamomin manya. Wannan yana zuwa, ba za a ɗauki lokaci ba, alaman wani ƙiyama kuma babban sai ya biyo shi. Za ga tazaransu yana kama da juna ba tare da ɓata lokaci ba, kai ka ce abin wuya ne wanda aka sanya ƙullu-ƙullun shi nan a cikin igiya, kamar a ce calbi da ya zamanto aka jera ƙullu-ƙullun shi nan a cikin igiyar calbi ɗin nan cikin zare. Idan qata silkuhu, a lokacin da wannan igiyan calbin ko igiyan abin wuyan da aka ƙulƙulla mishi ƙwallo-ƙwallo ya tsinke, me zai faru? Za gani ɗaya yana zubewa, ɗaya na bin wani. To malai ya ce kamar da aka tsara aka za gani hibatuhu, ƙwallo-ƙwallon kamar da ɗaya yana bin wani yana zubewa, aka za a gani alamomin tashar kiyama manya guda 10 ɗin nan da za su sallan ya ambato su, daga ɗaya yana bin ɗaya ba tare da wani lokaci mai tsawo ba. Kama fi hadisi sallallahu alaihi wasallama, ko kama fi hadisi sahih, kamar da zo a cikin hadisi ingantacce, anna rasul sallama, lallai manzo sallama, qal, ya ce, al'amarat, alamomin kiyama manya, kharazatun manzumatun bisilkin. Wannan hadisi kuma munazzamatun bisilkin, ya kasance kaman lu'lu'u ne, munazzamatun ko manzumatun bisilkin, wanda aka tsara shi aka jera shi bisilkin, cikin igiya, cikin zare, kaman da ake ɗaura calbi, ƙwayan calbi ɗin nan, kamar lu'lu'u ne da aka sa shi a cikin igiya, kamar yadda ake cire calbi. Fa idan qata as-silku, a lokacin da wannan igiyan ko zaren calbin ko lu'ulu'un ko lu'ulu'un da aka jira shi a wani igiyan ya balle, ya tsinke, in qata'a, ya tsinke, ya tabi'u ba'dahu ba'dan, za gani ɗayan wani ina bin wani, ko za ga iya zuba haka. Ai kowa ya san calbi idan ya balle, za ƙwallon yana bin juna. To manzo sallallahu ya siffata alamomin kiyama manya idan ya fara, aka zai zo ana gama wannan bala'i yana wucewa, kowa na numfashi na Allah mun gode maka, ah, wannan wani irin masifa ne kai, wannan bala'i ne. Can sa ji kuma na biyun ya biyo shi, ana wuce na biyun wanda sun tsira ba su mutu ba, sai ya ji na uku ya biyo shi. Na uku mu wanda suka tsira ba su mutu ba, ana alhamdulillah, Allah ya mana wannan masifa, sai ji kuma wata ta zo. Aka ai satin da ya wuce mun ta ambaci alamun kiyama, ko ba ka ba ne, manya guda 10 ɗin nan. To wannan ina da cikin imani da ranar kiyama. Kafin imanin ka cika da ranar kiyama, dole ne Dole ne sai ka ƙudurta da cewa akwai alamomin kiyama manya, wani maluma sun tattare su cikin hadisi kamar na faɗa sama da 170. Sa'annan kuma sai ka sake ƙudurta a zuciyanka akwai kuma alamomi guda manya, wanda guda 10 manya, wacce manzo Allah ya ambace mana su, ya sake ba mu labarin su, ya gaya mana sifofin su, ya mana bayanin. Dole sai ka ƙudurta kafin ya zamanto imaninka da ranar kiyama ta cika ba naƙasu. Wanda cikin imani da ranar kiyama akwai imani da fitinan kabari. Kamar nasu ya ce ku ringa neman tsari daga fitinan kabari. Ai daga lokacin da ka mutu ka tafi kiyama kenan. Ku gane wannan. Wani ce kulkula ta ce kiyama ta kusa, ya yanzu nan ai kana mutuwa kiyama ta zo kenan. Eh, kiyama ta zo kenan. Zai ce a tun za kiyama ta kusa, kana mutuwa kiyaman ka ta zo kenan, ta kusa. To kai shekaru nawa za ka yi? Ai ta kusan, ta kusan. Mallam ya ce fitnatul qabr, fitinan kabari. Eh, ko san kabari ko? Hausa ma sun ce mene kabari? Eh, grave. Eh, akwai fitina a cikin kabari. Za a sallah kasance ko da yaushe ina neman tsari daga fitinan kabari. Eh, kamar da ma a cikin sallar ma akwai addu'an da mutum ke cewa Allahumma inni a'udhuka min azabil qabr wa min fitnatil asami wa min azabi jahannam, ko wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Don nan zo shi gaba. Mallah ya ce saniyan, na biyu, bayan imani da alamun kiyama, dole kuma ka imani da mene? Da fitnatul qabr, kafin iman da kiyama ya cika. Fitnatul qabr, fitinan kabari, Allah fishe mu. Mala ya ce hiya su'alul malakaini, ita ce fa wasu tambayoyi da mala'iku biyu da su yi. Tambayoyi guda biyu ne na mala'iku su biyu. Eh, za ka tambayoyi ne masu sauƙin gaske, eh, masu taushin faɗa, amsar su ma kamar shan ruwa, mai sauƙin gaske. Lil insani, wanda suke ma ɗan adam a lokacin da ɗan adam ya mutu. A nan fa ya ce ba kabari fa, ba wai sai inda an binne ka ba. Daga lokacin ka tafi rayuwar barzakh, domin akwai rayuwar duniya, hayatul duniya, kana mutuwa ka koma rayuwar barzakh. Shi ba can wajen sabi ba, shi kuma ba duniya ba. To rayuwar barzakh ai shine wannan kabarin. To a lokacin akwai tambayoyi guda biyu na mala'iku biyu lil insani, ga ɗan adam, ba'da mautihi, bayan mutuwansa. Sawa'un dufina, an binne shi ne, am lam yudfan, ko da ba binne shi ba. Wannan ilimin Allah shi ya san, shi ya bar kansa. Manzo Allah ya tabbatar cewa ko an binne ka ko a binne ka ba, ko wai an ƙone ka inda suke yi. Eh, wai in an ƙone ka shikenan, ta yaya ma za a yi ma Allah tashe ka bayan ƙone ka ka zama toka? Eh, ko zaki ne ya cinye ka, ko kada ne ya lashe ka, eh, wannan tambayan sai maka. Ko ta ne ga gobara ya sa ka zama to kaman garwashi, eh, ko bom ne ma, ko ai na ga yanzu bom ma in mai ƙarfi ne, in tashi a wurinka sai ka ga maka bata. Eh, za ka bata kawai. In ka ga bom ya tashi, wai an ga jininka, to ba mai ƙarfi ba ne. Irin bom na zamanin nan, wallahi idan ya tashi, ko kai ko burbushi ka ma ba gani ba. In ka ga an ga jini, to irin bom na nan ne wanda ba shi da ƙarfi, ko irin local one, irin su Boko Haram suke da. Amma ainihin bom ya tashi gaba da ba ma ganka ba kawai ba. Zai lashe ka, lashe tsokan, lashe jinin, kashin ma ya farfasa shi, ya haɗe, ka ga ba komai kawai.
Allah sa mu dace. In kaga wanda an dan gan wani kashi ko jini, a to yayi nisa ne da wani bomb din. Allah tsare mu. Shirin dan adam na zamani. Dai za a ta advanced technology wurin bomb ne kawai. Allah sa mu dace. Wani tambayan kuma za a yi masa ne, wani tambaya ne, ba wasu tambayoyi ne face tambayoyi ne guda uku. An rabbihi, za a fara tambaye shi game da ubangijinsa. Ko saka ya ce mene har ma an mishi takarda ko man rabbuka, ko saka je man rabbuka, rabbi Allah allazi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi, ko har sa ce da shi in ta'rifu rabbaka, in ma tambayin zai ci gaba, arifa rabbi bi alamatin kathiratin, ko tambaya ne mai sauƙi, sannan kuma amsan sama mai sauƙi ne. Wa nabihi, namin kuma za a tambayi ɗan adam game da annabinsa, eh? Wanda fa kamar da fa ya tabbata fa a tafsirin Qur'ani da malama suka yi tafsirin wani aya da Allah ke cewa yusabbitu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da wanda suka imani, suka mutu cikin imaninsu, zai tabbatar da su bil qawli thabit, da zance tabbatacciya. Malama tafsir ko kuma tafsir suka ce wannan zance ita ce fa ba mai iya mutu da wannan zance ingantacciya din tabbatacciya sai mumuni, wanda ciki akwai mutuwa da kalmar la ilaha illallah. Gashi ka gan shi mai sauƙi, za ga mutum ko da shi sai gaji la ilaha illallah ko to, amma fa wallahi in ka zo mutuwa, in ba ka mutu imani, in ba Allah ya da kai ba, ba ka iya faɗa ba. Na biyu kuma malamai suka ce akwai mashi ma amsan tambayan kabari. Gashi mai sauƙi, wallahi manzo Allah ya ce ba mai iya faɗa sai ka mutu da imani, sai ka mutu da imani ka kai faɗa wannan. In baka iya ba, baka iya ba. Sai ma tambaya ku suka ji kurin kanka kurin ya ɗauke wuta, ka ji kurin wuta kurin ya ɗauke kawai. Akwai zun iya farka ga lokaci da mai sauƙi sai kurin kamanta, ko ga kurin gashi kai ka san sunan mutum fa, amma sai za a kira sai ka ji kamanta. Wannan bai faru da kai. To aka mutum ne ya mutu ba imani, aka tambaya sai ji kurin ya kai kurin ya ɗauke wuta kawai. Almar tsare da wannan. Suka ce idan mummuni ne ka mutu da imani, to a ce maka man rabbuka, waye ubangijinka? Kalbar kamar da ya zo a cikin hadisi, malaku ne su biyu, ɗaya gajere, ɗaya ya ɗan tsayi, ɗaya mai taimai, ɗaya kuma ya ɗauke da guduma. Masu ya ce da ce da a zo da wannan guduman a duniya, duk duniya su taru, duk dabarunsu ba za su iya ɗaga wannan guduman ba. Ba bulldozer ba, ko kakan bulldozer, ko ke za ko wani jirgin yaƙi ko washi bomba, ko an ce wani jakin nan ce iya ɗaukan, iya ƙarfin ɗaukan abin bulldozer zai ɗauka guda 12. Kusa bulldozer ko ƙarfin shi nan iya kikimi abu, to wannan bomba, washi bomba, da zana yayin bomba, wani jirgin wani America za a ga shi bomba yayi suna su ɗaukar nuclear, to zai ɗauki abin da goman 12 na abin da bulldozer zai ɗauka ya sama da shi. Wani technology ne, wani jirgin iya da wani irin bala'i ne. Mu abin da ce mai research ba su sun yi shi duk alba ya ba su wani ilimin. Jirgi ne yanzu nan kankace 1 2 3 ya kai fada ko ya gudu ne, ya san wannan gudu haske, iya jefa bom ka kalbe shi ya kai nasara ya gwam. Kaga wannan alba wanda sai wani ko Allah kawai. To ko bomba, bomba a tattara musu su chance a ce su daga wannan abun, wane su? Ko bomba miliyan, ai abin da misali ya faɗa ba shakka. A samu bomba jiragen yaƙin na Amerika, bomba guda miliyan su daga shi, ba su iya ba.
To ɗaya shine zai ɗauki wannan abun wanda ya ce musu mene? Munkar ko wa Nakir. Munkar wa Nakir, ɗaya sunan shi Munkar, ɗaya kuma Nakirun. Ɗaya na tambaya, ɗaya kuma iya ɗauke da guduma. Kuma mu za su ce gasu kuma suna ba tsoro da zuwa da fushi. Wanda kuma manzo sallallahu ya yi albishir ga duk mutumin da yake kula da sallah, yake kula da azumi, yake kula da zakka, in ba kuɗi zakka, sadaka, kuma da ake haji, cewa lokacin da aka ba ne kan nan ana watse wannan, za a gani farko kalmar la ilaha illallah zai tsaya a kanka. Idan kana kulawa da sallah, sallah zai zo zai tsaya a damanka domin tsare ka daga fitininsu. In kana kulawa da azumi, zai zo agunka zai tsaya domin kan su bai kwanta ba, sa kar su za kila zama guduma. In kuma kana niyyar haƙƙin haji ko ka tafi ba aikin haji, in kana niyya fa gaje ko baka je ba, in kana niyya amma kuma kana da hali baka je ba, ba ruwan shi, zai barka, zai ba su gurbi a wani wajen, su fara maka guduma ta kafa, sai ya zo ya tsaya a ta kafanka aikin haji. Da ga su dinga tattare ka domin su aka su bai kwanta ba, sai an gama tambayar da kafin su bar wani wajen. Amma mutum ya wasa da sallah, balle a ce kuma ya iya wasa da azumi, ba shi kuɗin zakka a maroci, bai sadaka, bai sadaka, zai ce ba shi da kuɗi, amma kullum zai sa datan 1000, amma ya ba da sadaka ba shi da shi. Amma jiri ya zo, Allah tishe mu, an kuma zai sa katin 2000, ya kira mace, zai sa data, ya shiga su TikTok. Na so a gane fa inda Allah ke baka uzuri fa, mai uzurin ya zama to baka da halin sai wannan ma. To duk wasu wazin su bar shi kurin, zai kai shi kurin gaya kawai ba miya, kuma ga malaku suna zuwa ba masu tare shi. Mala ya ce in su zo mutum suka ce marabuka, in kama wani fa yaqul mu'min, mu'mini sai ya ce rabbi Allah. Sai ya ce to ka farko gashi ma da nutsuwa, an gashi ya da wani wani security, an ga su bodyguard ko bodyguard sa ka tare da shi nan da nan zaka ji ma kamar ya kwanta, kamar kai a ce yanzu ka tafiya sai ka da su security so wani ko sun zagaye ka, haka ka ce ba kakan muka ba za ka je baka shikan kowa ko ba ka ba ne. To haka wannan din ma za ga kai ai an tsire ka. Sai ce man rabbuka, sai ta musu an adin gama rabbi Allah. Allah sa mu yamsa wannan abin. Iske kuma ma dinuka, me addininka? Sai ya ce diniyal Islam, addini ta ce addinin musulunci. Za su ce man nabiyuka, wa annabinka? Sai ce wa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar na fada, ba mai iya wannan fa sai ka mutu da imani. Kuma cikin mutu da imani kuma ka kula su azumi, sallah, zakka, haji, kai niyya. In baka da shi to wannan ka tsira. Amma fa in ba wannan, wallahi ba za a ce ba ka taɓa iya ba, ka ji ka manta kawai. Akwai wani za ga wasu za gani ana wai wucacuwa na, sai ga wai mutum an binne shi a kabari, sai ga limami kafin a mai addu'a, sai wai a zo ana dan mashi wa expo, sai ga an zo wajen kan mamaci. Har gobe na ga ana wannan lafiya, har gobe. Wannan ba sun wannan ba, wannan abin bai faru ba, wannan wallahi wannan bidiya ne. Sai a zo wai kunnin mamaci, idza ataka malakani fasalaka man rabbuka faqul rabbi Allah, man nabiyuka faqul nabi Muhammad. Ma sai wai sa kunnin shi wai ana bashi yaspo. Wallahi ba bashi yaspo ba, sai ya mutu imani. Matukan bai mutu da shirka ba, matukan bai mutu da bid'a ba, matukan iya kula da sallah, azumi, zakka, inda hali ya jaki haji kafin zai amsa wannan abin. In ji waye? Mantsiya sallallahu sallama. Ka mishi addan fatiya a duniya, wallahi ka ji zaka manta, sai ka mutu imani, ji manzo sallallahu sallama. Allah sa mu mutu imani. Mala ya ce Wa yudhillu Allahu zalimina, amma kaji Allah fa zai batar da duk mutumin da ya zalunci. Nan zalunci shine mutumin da ya zamanto bai bi dokokin musulunci ba, bai ma Allah da'a ba, ko bai ma manzo Allah da'a ba, ko kuma ya mutu da shirka, dole sun shi mene? Zalunci. Fa yaqulu kafiru, mutum zai kafiri, musamman kafiri wani karara kawai, domin ya farko ma ya mutu ba kalmar la ilaha illallah, wannan ba labarin shi, ba labarin shi, ya mutu ba la ilaha illallah. To shi ma kawai ta da kawai yan ce mishi marabuka, na farko da gashi ya ga shi gaya, ba wani security, ba bodyguard, kaga dole iya rikice. In ya ga wasu ga su biyu kamar wani me ma ake son nan coki ko wani ma yaran wafi washi coki fandi, ya ga malaka ya zama shi kamar coki fandi, su biyu ga wani guduma, sa su zara ido, sai ga ya rikice, sai ce mene? Ha ha ha, la adiri. Maza ce ha ha ha, ban sani ba, a rikice. Wa yaqul kafiru, aka ma wa yaqul munafiq, aka shi ma munafiki wanda musu da munafinci, mai ruwa biyu, ya zo ce shi musulmi amma ina jina da kai da arna, ana ma musulunci illa, wannan duka shi manomi ne na munafinci babba. Al murtab, ko mutumin ke shakka ko ya kokonto cikin wasu aqidu, cikin alaqida tauhidi da Allah zai suka ba labari, ka zo kana shakka, wannan sun sace mene? Sai su ce la adiri, ba sani ba, mamanta. Amma fa in akwai dan birbishi imani tare da shi, dama ai wani musulmi ne, amma kuma akwai dan birbishi imani, wasa ne yake da sallah, ina wasa da azumi, ko kuma iya shakka wasu abu ya ce shi bai da rawo ba, ko ya zo yana iyaye ce ma, iya ce wani malami iya ba shi sifan Allah da sauransu nan, sai ce la adiri, ban sani ba, samitu nasa, amma fa ni na jimta ne fa, ya quluna shiya, suna faɗin wani abu, fa qultuhu, sai ni ma fa ina faɗa, me wannan abun ma na ci sa faɗin abu fa, me ma wannan abun ma, kama ja'a, kamar yadda wannan bayanin ya zo fil ahadisi sahiha, cikin hadisai ingantattu, almutawatiratun, wanda an rawaito daga wajen sahabbai masu yawa. Minha, daga cikin hadisan za mu zo mu ji shi a gaba, hadisu Anas bin Malik. Na farko akwai hadisin sahabi Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya karasa yadda, anna Rasul sallama, lalle Rasul sallama qal, ya ce, innal abda, lallai bawa, idza wudi'a fi qabrihi, a lokacin da aka saka sa cikin kabarinsa, ko idan an sa shi a cikin kabari, wata walla anhu ashabuhu, mutanensa suka juya baya, ‘ya'yansa sun juya baya, iyalansa sun juya baya, in ma an ɗauko shi a motan shi ne, motin sun juya baya, abokanansa sun juya baya, kamar da maza ya faɗa, sai aikin shi na alkhairi ko zai kasance da shi, da don ɗansa ya masa, ko wani sakatul jariya, ko wani kafi da ya yi a duniya, shi zai bi shi, komai zai dawo, banda abu guda uku nan, wani guda kuma guda shida. To daga nan wa innahu la yasma'u, daga nan fa sai ya fara jin qara'ani alihim, sai a da mishi da rai, sai ya fara jin gashi da iya jin tafiya mutane, amma ina ba shi ba magana, ko iyo ma baraji ba, an ga toshe shi, an ga dora mai na kasa kan kasan ma ba ma ki an dora mishi ma su a da su ƙwarya fashashu ko, za a ja toshe nan, toshe nan, wai fa mai soka kenan fa, toshe nan, a ɗauki laka a maka maka nan, a ga wuji, toshe toshe, yawa yawa, wani sai ce to a da sa ganye ganye ɗin nan, a ya kalif, Domin tsoron kar killa ko wani dabba ya zo ya tone ka ko? To, daga nan kuma atahu malakani yin zalata sallama, sai mala'iku biyu su zo mishi. Suna zuwa fayaqudanihi, sai su tashe shi, tashi, tashi. Ba ruwan su ma da sallama, za su tashe ka ne, tashi. Fayaqulani, sai su ce, a cikin tambayoyin da suka yi akwai hadisi shine aka sai su ce ma kunta taqulu fi hadha rajul. A cikin tambayoyin da su ce mishi, me ka kasance kake cewa wannan mutumin, wato li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ga annabin tsira, annabin ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wani al'umma da suka shuɗe za su wannan tambayan, domin duk wani al'umma tun daga Annabi Adamu sai sun ba ma al'umman su labarin a lokacin Annabi Muhammad. In mutum ya mutu lokacin Annabi Adamu ya ce eh lallai annabi na Annabi Adamu ya ba labari Muhammad shine annabin ƙarshe kamar ki annabawa. Aka shi ma mutane Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Ismail, Alisa, dukan su da su zo kane ne za su ce mutane za su ce lallai annabi ya ba labarin Annabi Muhammad shine annabi ƙarshe, wanda kuma irin abin da annabawan suka koya mana shi ne zai ƙara ɗabaka shi, shine zai zama to ya tattara su ya nuka su a wuri ɗaya baki ɗaya. In kuma wannan al'umma ne kuma famal mu'min, kamar shi mumuni, Allah sai ya ba shi iko amsa. Fa yaqul, sai ya ce ashhadu, mu kenan al'umma alaihi wasallam ce mene, ashhadu, na shaida, annahu Abdullahi wa rasuli, lallai shi bawan Allah ne kuma manzansa ne sallama. Fa yuqalu lahu, bayan sun mutumin gabaki ɗaya sai ya ce mishi unzur ila maq'adika minan nari. Allah sai sa a kwarin ya mishi wutan jahannama. Mun mulke da ya amsa wannan tambayan, ya ga amsa tambayoyin nan. Finally sai Allah sai ya bijiro mishi da wutan jahannama, za a buɗe mishi shi yana kallon sa a gaban shi. Sai mishi unzur ila maq'adika minan nar. Kuma Allah ce duk wani mutum iya da gida biyu. Tun lokacin da kake cikin mahaifiyarka ana ta da maka mene gida biyu ne. Wani nasi kuma tun alol mahfuz suka fara duniya kowa mishi gida biyu. Kana da gida a wuta, wal yazbillah, kana da gida kuma ina aljanna. In ka mutu kai dan aljanna, gidanka zaka je na aljanna. In ka mutu dan wuta, zaka je gidan wuta, wal yazbillah. Inda aljanna kuma sai ka je aljanna, sai wannan gidan wutan nan sai ya zama to an replace da wani, ko kuma ya zama to an kasa nin shi. To sai mishi kalli can, kalli sama, yana daga sama kawai yi masu sallan, sai ce unzur ila maq'adika min ka ga to wannan shine fa ainihin makwancinka. Da ce ka mutu a fasiki, da ce ka mutu a kafiri, munafiki ko mai wasa da addini, to zaka shigar gidan nan. Faqad ablaka Allahu bihi maq'adan fil janna, amma kasancewan ka mutu da imani, Allah sai ya musanya maka shi da aljanna. Qala, sai ya ce, mana sallan kenan, sai ya ce fayrahuma jami'an, sai a sake buɗe mishi aljanna, zai sake ange gidan aljanna wanda ƙashin ma zai zo iya samun sa a kabari. Za ta to kaga gidan kenan. Za a buɗe ku ne ya gani ga ya ga kanta, ya gani imomi da suke cikin aljanna. Ya ta Allah Allah na kun aike ma kawai ai busa kawai a je kurin. Yani ma'ana al maqadaini zai ga duk gidan guda, gidan gaba guda biyu, duk gidan biyu zai gani. Wa amma al munafiqu, amma fa wanda fa ya mutu fa yana munafiki fa, wal fasiqu, ko mutum ya saban Allah, zai dai bambancin mutum bai kasance munafiki ko kafiri ba, kamar da ya nuna hadisi Duk mutum da ya mutu bai shirka ba, bare da wuta ba. Amma fa kar ka fatan fa ka shiga wutan ba, ko da na kiftan ido ne. Domin wutan nan fa, wani wuta ne a duniya wanda ya fi kowane zafi, ko da za mu ce wutan narke ƙarfe ko? To wani wutan nan fa hayaƙi ne fa na wutan jahannama. Hayaƙin ma sannan an wanke shi so 70, wani ruwaya so 99 kafin aka ba mu. To rana na bi in mutum ko bari in kawo misali ma ce mai da wutan makera, kai kusa da shi ma ya kake ji? Ko ce irin wutan da ake dafa abincin biki, ko an tila mishi su itatuwa, an cika mishi wuta, dan in kai kusa da shi ya kake ji? Ya kake ji? To balle wutan jahannama, wannan hayaki ne fa da suna an wanke shi aka ba mu. In ka tafi irin su factory na kera motoci, akwai wurin nan daga nan ma zuwa ƙofa ma ka saka fito da shi ba sai ya narka ka. Ba ga robot su suke tafiya wannan wajen, domin wutan ya dafu, ya dafu, ya dafu. To dole fa hayaki ne. To da ka so a saka ko da na kita ido, in baka san wuta ba, to ga wuta ma mara zafi ma wanda araha, wutan kendir ko za ka yi ɗan sa na kama ko ka cire, za ka wasar shayi keke ko kendir ne yayi. To ka wanda sa shi sai ka ƙirga 10, ka ji ya za ka ji shi. Ka sa hannunka kendir ka ce ɗaya, biyu, uku har 10, ka ga me zai faru. To fa kamar yadda zuwa hadisi fa, ko wanda fa za a sa shi na tsawon yini gwargwadon laifin shi, wani kuma za a yafe mishi, an sa ma cikin da yafe mana, wani gwargwadon sati, wani sai ya yi wata, wani sai ya yi shekara, wani shekara 50, wani shekara 50,000. Musulmi, kar ku manta fa, daga hijiran manzo sallam zuwa yanzu nawa, shekara nawa ne? 1447 ko? A ce kai shekara 50,000 a wuta, ya yake? Wala zubillah. Wasu ka ce fa yini ɗin nan fa da ake ce ɗin nan fa, kar ka manta fa, yini fa wani Allah fa da yake da nawa? Shekara 1000. Ana san kila yini ma fa yinin shekara 1000 ne fa, ba irin da kai kake tunani ba. Domin misali bai irin yinin duniya ne ko yin lahira ne, wannan ba mazala bai bani shi ba, ya faɗi shi a dunkule. Allah mana tsari da shiga wuta. Allah kada ya sa mu kurum ko da kike da kurum mu shiga wannan wuta. To wal kafiru, aka shi ma kafiri bayan ya gama shan guduma, kamar da zuwa hadisi, duk tambaya ɗaya idan yana ha ha ɗin nan, kafin ya gama buɗe bakin zai ji kurin guduma ne kawai. Lokacin kuma ba wani mutuwa na biyu, ba zai mutu na biyu ba. Tsaban kafa guduman ƙarshe zai nutse, masalaci zai nutse a ƙasa, zai lume a ƙasa. Da su sake sa hannu za su ja shi su zaƙulo shi. A ce Allah wai ai ta mai bai kare ba, za ka yi na a zo na biyu. To question number 2, bismillah. In ya sake mashi guduma zai ƙara nitse a ƙasa, a sake cire shi, don ba mutuwa, ya riga ya mutu ko sai an gama shi wani abin nan kafin kuma sake zararin shi, a sake mishi guduman, aka zai ta shan wannan azaban. Bayan kuma an gama mishi, a cikin tambaya za ta mishi ma fa yuqalu, za ta mishi ma kunta taqulu fi hadha rajul, me kake cewa game da wannan mutumin? Wa kenan? Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqulu, sai ya ce la adri, kan shi zai ɗauke wuta, nace kai wala ban sani ba, kai ban sani ba, wani mutum kuma, kai wani mutum kuma, wani mutum kuma, ban gane ba, ƙara repeat the question, repeat ko suka ji kurin girib kawai. An san mu dace. Kuntu aqulu ma yaqulu nas, sai ce to ni dai kaman lokacin ma ina faɗa a wanda mutane suke cewa ne fa. Menene ma mutane suke cewa? Sai wai shi zai dabara, ku tuna mini.
Ina faɗa abin da suke cewa me ma sai ji kullum guduma kawai, ba ruwansu. Ƙarshe sai ce mishi, fa yaqal, sai ce mishi, la daraita, ai da makai ba ka mutu cikin imani ba, la daraita, ba za ka sani ba, wala talaita, kuma ba za ka iya ma faɗa sunan ba, ba ka iya ba, kaka don't waste our time, ba ka iya ba, ci gaba da bashi guduma. Kaji wai durabu, a cigaba da bashi mene, wai durabu, a cigaba da buga shi bi mitraqatin, da wannan guduman, min hadidin, wanda wani irin ƙarfe ne na sama, ba na duniya ba, darbatan, dukan nan fa damucin nan fanjin za sallama ya ce fa yasihu sayhatan, duka zai ringa yin wani ƙara, yasma'uha man yalihi, wanda duk wani da suke cikin kabari, wanda suke cikin wani kabarin nan, adama dabbobi a cikin riwayan, duk dabban da yake kusa da shi ɗin nan, da su dinga jin wani ƙaran. Aka ce shi lokacin da za a gani akuya kaga sirkice sa kuka, dukan ne sun ji shi, ko kaga jaki yana kuka, ko doki kaga kurin yaro ya rice yaro ya kwashi, to duk wani dukan ne. Ghair sakalaini, sai nauyi biyu ne kawai, wato aljinnu da suke raye da kuma al'insu da mutum da suke raye, su kaɗai kawai Allah ya kurmata da su, ba su ma ji ba, ba su ma ji ba. Amma duk wani halitta, dabbobi da su sauran wanda suke kabarin, za su ringa ji, za su ringa ji wani dukan, wal billah. Salisan, na uku, cikin abin da yake ƙara tabbatar maka da imaninka da ranar kiyama, dole ka believe da mene? Na'imul qabari, ni'imomin kabari, wa azabihi, da kuma azabansa. Dole ka sa a ranka, ka yadda, kaka shakka, akwai ni'ima a kabari in ka mutu da imani, akwai kuma azaba a kabari in ka mutu, Allah kiyaye, fasiki ko kafiri ko munafiki ko misalan Allah. Mala ya ce kullu man mata nala jaza'ahu, duk wanda fa ya mutu fa zai samu sakamakonsa, min na'imil kabari, in mumuni ne samu ni'iman kabari, au azabihi, in kuma kafiri ne kuma ko munafiki ko misalan Allah, zai yi karo da mene? Azaban kabari. Sawa'un qubira, an binne shi ne, aw lam yuqbar, ko ba binne shi ba. Za ce ko inda ka mutu, duk inda ka mutu, ko da dabba na cinye ka, ko Indiya ne sun kona ka da ka zama toka, ko bom ne ya lashe ka, to Allah kadai san ya zai maka wannan azaban. Wannan mai sauƙi na wurin Allah. Aka ma ni'iman ma a gurin ma mai sauƙi na wurin Allah, diya ne da kake, ko an binne ko ba binne ka ba. Malai ce falau akalatu siba, ko da zakuna ne, zaki ya lashe ka, ya cinye ka, ya susuɗe kashinka, au uhrika, ko da an kona kai ne kamar inda sai kona gawa, ka zama ta toka, hatta sara ma da are zama ta toka, ba iya ganin komai sai toka. Wani sifa fil hawa, ko da tokan an zo an baza shi a iska ne, ya bazu tokan gawanka. Au suliba, ko da ma an gice ka ne, an barka a wajen a cross din, an gice ka, kasan ana iya kana kamar da fi irin wannan zamanin da sai ka an gice ka, ka mutu, aka ruba su suna cinye ka, ka zama ƙonagwar, har ka dawo ba ka wurin ma ko. To ko irin wani ne ka mutu, au gharaqa fil bahari, ko da mutum ya nitse ne a cikin ruwa, wasala ilayna imuhu, wani ni'iman nan jama'a sallam sai ya iso masa in ya mutu a matsayin shi na mummuni. Au azabuhu, ko wannan azaban ma na wannan mutuwa ɗin nan, rayuwar barzakh, rayuwar kabari, wato ce barzakh kenan, ko kana kabari ko ba kabari ba, barzakh, wannan azaban in ka mutu kai fasiki ko munafiki ko kuma kafiri, sai wannan azaban sai ya bibiye ka. Wannan alƙawari ne ji waye Allah, kamar yadda ta tabbata cikin Qur'ani. Mala ce Wa azabul qabri, kuma azaban kabari, wa na'imihi, da ni'imominsa, ya kawo yana iya faruwa ne ala ruhi, game da rai na mutum. Ran kan kanshi ana iya mishi azaba, ana iya kuma mishi ni'ima. Wal badan, har da majikin ma Allah zai iya sake kera ka kana ramu, a sake dawo maka da bodinka kana cikin zakin. Allah ya san zai dawo da kai ka ɗanɗano wannan wahalan, ko a ina kake, ko a iskan ma ya san zai ji ka je kana feeling ka an watsa kawai toka ko Allah kuma zai sa ka je kai kana ji. Wannan a wurin Allah mai sauƙi ne, shi ne ya kaya san da zai yi sai ka ji wani azaban ko sai ka sami wannan ni'iman. Fa ma azabul qabri, amma fa in ya zo bayani game da azaban kabari, kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani, fa kamar da Qur'ani ya bayani ma, fa yakunu lizalimina, iya kasance ne ga duk wanda ya zalunci kansa. Zalunci ya safi ko sabo, shirka, kafirci, mafanci, duka wannan ayi ya fasa shi game da zalunci. Mil